Annabi na shida kuma shine ake kira a littattafan Ahlul Kitabi da Shelah. Sunan mahaifinsa Abid, sunan matarsa Safura a cewar wasu malamai. Allah ya kasantar da rayuwar Annabi Salih Saudi Arabia a yau. Kuma Annabi Salih shine annabin da Allah ya tura shi zuwa ga 'yan uwansa Samudawa, suka bijire, suna nuna abin da yake yi ba gaskiya ba ne. A ƙarshe suka ce in dai yana so su yarda abin da yake yi gaskiya ne, sai in dan wata taguwa ta fito daga wani dutse da suka ayyana a zatansu abu ne da ba zai yiwu ba. Salih ya roki Allah, sai ga taguwa ta fito, suka ga taguwa da 'yarta, duk da haka ba su amince ba. Suka shirya domin kashe ta. Sanadiyar wannan abu ya zama shine sanadiyar tsawa da Allah ya musu ta halakar da su gaba ɗaya. Ya yi shekaru 321 yake bin Annabi Hudu, kuma Annabi Ibrahim yake bin sa. Ya ambace shi sau 9 cikin Alƙur'ani mai girma.